Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Har rana ta faɗi sosai, gari ya soma duhu, ba su daina ƙara farashin ba, babu wanda ya janye wa ɗan uwansa. Sarki Lafais da ke zaune a can rumfar sarkin kasuwa yana jiran Hizela ta koma ta yi masa bayanan yadda aka yi. Sai ƙosa da jiranta ya miƙe tsaye ya taho wajensu, Abu Damsur na take masa baya. Ko da Sarki Lafais ya iso wajen ya yi arba da Yarima Jamnas, sai cika da tsananin mamaki saboda bai taɓa zaton shi ne ya zo ba yake yin jayayya da shi. Sarki Joseph aminin Sarki Lafais ne, tasu ta zo ɗaya saboda dukkaninsu suna da ra'ayi iri ɗaya na gudanar da mulkin zalunci da kuma haɗamar iyakoki. Duk da cewa ba a cikin nahiya ɗaya suke ba, sai dai kowannensu yana kai wa ɗan uwansa ziyara sau ɗaya. Sada Sarki Lafais ya kai ziyara birnin Rome, a sannan Yarima Jamnas bai fi shekara 7 ba a duniya ba, amma yanzu ya kai shekaru 25. Cikin sanyin jiki, Sarki Lafais ya dubi Yarima Jamnas a lokacin da shi Jamnas ɗin ya risina ya gaishe shi. Kafin Lafais ya buɗi baki ya ce wani abu, sai Jamnas ya tar numfashinsa ya ce, "Ka gafarce ni ya kai abokin abbana, ka yi sanin cewa ba da wani buri a cikin faɗin duniya face ne taimako ga talakawa kuma na kawar da zalunci a wannan nahiya tamu, saɓanin ra'ayi irin naku kai da mahaifina. Burinku kullum shine ku mamaye ƙasashen da ke zagaye da ku kuma ku mallaki dukiyar da ku kanku ba ku san iyakar adadinta ba. Na sani cewa ba ka zo ƙasar nan domin ka taimaki talakawa ba, ka zo ne a cikin rigar yaudara domin ka yaƙi wannan birni a sirrance kuma ka kwashe dukiyarsu su dawo ƙarƙashin mulkinka ta hanyar dabara. Na zo ne domin na hana ka idda wannan nufi walau da ƙarfin arziki ko kuma da ƙarfin takwabina. Na rantse da darajar uwata, ko da mahaifina zai zo nan ya taya ka idda nufin naka, zan ɗaga takwabina a gare shi. Yanzu zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Ka sani mun tsaya a kan farashin dirhami miliyan 3,000. Ko ku bar mini na siya kayan nan ko kuma mu ci gaba da ƙara farashi har zuwa sa'ad da ɗayan mu zai sare. Ka sani na yi tanadi na dukiya mai tsananin yawan da ba ku isa ku ga ƙarshenta ba. Idan kuna musun hakan, ku ci gaba da jarraba ni. Akwai wani zaɓin na biyu idan kuna son na sakar muku waɗannan kayan abinci ku siye. Zaɓin ku shine ku zaɓo jarumin da kuka yarda da shi daga cikin jarumanku. Gobe da safe na fafata da shi a ƙofar gidan sarautar birnin nan. Idan ya sami nasarar kashe ni ko ya kai ni ƙasa, na yarda zan bar muku kayan ku siye. Me ka yanke shawara yanzu?" Tusa da Yarima Jamnas ya fara bayaninsa, ran Sarki Lafais ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Da ya tuno cewa Jamnas ɗa ne ga Sarki Joseph, sai hankalinsa ya dugunzuma saboda ya san cewa ko lafiyar Jamnas ya taɓa, sai Sarki Joseph ya yaƙe shi, kuma tsakaninsa da Sarki Joseph karce ta sankar, kowa na shakkar ɗan uwansa. Washin ma yaushe ne Yarima Jamnas ya zama jarumi har da yake tunanin cewa zai iya karawa da kowa don kare niyyarsa? Kawai sai Sarki Lafayette ya dubi Yarima Jamnas ya ce, "Gobe za mu ci gaba da ƙara farashin kaya, idan muka kai matsayin da ba za mu iya ba za mu bar maka." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Lafayette ya dubi jaruma Hizelat ya ce mata, "Mu tafi." Nan take Hizela ta sulale ta miƙe tsaye ta bi su Sarki Lafayette. Suka tafi, sai da suka yi ɗan nisa sai ta ɗan waigo. Tana waigowa kuwa ta haɗa idanu da Yarima Jamnas. Sai kawai ta ga yayi mata murmushi game da wani irin kallo mai alamar tambaya. Nan take ta ji zuciyarta ta sake bugawa da ƙarfin gaske a karo na biyu. Ta yi sauri ta juyar da kanta ta ci gaba da tafiya, ba ta yarda ta sake waiguwa ba. Lokacin da Sarki Lafais suka iso masaukinsu sai suka zauna a falo su uku kacal, wato shi da jaruma Hizelat da kuma Abu Damsur. Dukkaninsu sai suka yi shiru cikin sunkuyi da kawunansu suna tunani da nazari tamkar masu zaman makoki. Daga can sai Sarki Lafais ya ɗago kansa ya dube su, su biyun a lokacin da ya doguwar ajiyar numfashi ce, "Mecece shawarar ku dangane da wannan yaro Yarima Jamnas? Ku yi sanin cewa shi Ƙadangaren bakin tulu ne, a ƙarshe a kar tulu kuma a ƙyale shi ya ɓata ruwa ba don ya sha ba. Taɓa lafiyarsa ko rayuwarsa ba ƙaramin haɗari ba ne a gare ni. Kuma idan muka ƙyale shi sai ya tarwatsa dukkan shirina da burina. Kuna ji kuna gani ya tozarta ni a bainar taron kasuwa. Ya tona mini asiri bisa nufina akan mutanen wannan birni. Ku nake sauraro, menene abin yi? Kurji wannan tambaya sai Abu Damsur da Jaruma Hizilat suka dubi junansu. Suka yi shiru, sannan Abu Damsur ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabanmu, bari zuwa gobe mu gani, domin ni a tunanina Yarima Jamnas kuri yake yi kawai. Ba shi da dirhami miliyan 3,000 da yake so a yanzu, bare har ya sake ƙara farashi. A gobe mu ƙara farashi sau ɗaya, idan shi ma ya ƙara, mu ce mun sakar masa, sai mu ga ta inda zai fito da wannan maƙudan kuɗaɗe." Kurji wannan batu sai Sarki Lafais ya gyara kai cikin alamun karayar zuciya, sannan ya dubi Abu Damsur a fusace ce, "Baka da hankali, inda ka san wane ne Sarki Joseph, kuma ka san irin tsananin son da yake yi wa Yarima Jamnas, da baka faɗi haka ba. Komai Jamnas yake so Sarki Joseph zai iya bashi. Tabbas waɗannan kuɗaɗe suna da mugun yawa. Ina wasu wasan cewa Sarki Joseph zai iya baiwa Jamnas su a yadda na san Joseph da muguwar tsumulmula. Abin da za mu yi shine daren nan za mu tura 'yan leƙen asirinmu zuwa masaukin Jamnas su dubo ko yana da tarin wannan dukiya. Idan muka tabbatar da cewa ba shi da kuɗin, sai kawai mu ƙara farashin. Kun ga kenan dole ne ya sallama mana kayan. To amma akwai matsala guda ɗaya. Idan ya fito da kuɗaɗen fa, ya za mu yi da shi a gaba? Ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu takale shi da yaƙi. Mu kashe shi, mu kashe dukkan dakaransa da hadimansa a sarance, yadda babu wanda zai je ya kai wa mahaifinsa labari. Waye a cikinku yake ganin cewa zai iya fafatawa da shi ya kashe shi farat ɗaya?" Kurce wannan tambaya sai Abu Damsur ya farat ya ce, "Ni zan iya gamawa da shi a cikin daƙiƙu kaɗan." Kurce haka sai Sarki Lafai tsaye tsake ce, "Kai dai kullum ƙwaƙwalwarka a toshe take, ban san ranar da za ka zama mai basira ba. Ta yaya ka san cewa za ka iya gamawa da shi alhalin baka san iyakar jarumtakarsa ba? Ai sai an gwada akan san na ƙwarai. To ka sani cewa mahaifinsa gagarumin mayaƙi ne kuma babban sadauki. Haka ma mahaifiyarsa. Saboda haka ya ji sadaukantaka kuma ya sha ta a nono. Idan har ma za a fafata da shi, ba kai ne za ka fuskance shi ba, Hizaila ce." Kura Sarki Lafais ya zo nan a zancensa sai zuciyar Hizailat ta buga da ƙarfi. Nan take Sarki Lafais ya dubi Hizailat ya ce, "Ki ɓatar da kamanninki a cikin daren yau, ki je masaukin Yarima Jamnas. Ki caja ko'ina ki gano mana iyakar dukiyar da suka zo da ita." Gan faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Lafais ya miƙe tsaye ya shige cikin turakarsa, ya bar Hizailat da Abu Damsur a zaune suna masu ƙurawa juna idanu. Kowannensu fuskarsa a murtuƙe take. Kawai Abu Damsur ya ga Hizailat ta yi murmushi a gare shi, sannan ta miƙe tsaye ta zo dab da shi ta dube shi ta ce, "Idan har kana so mu sami nasara akan cika aikin shugabanmu, dole ne ka ajiye batun ƙiyayyar da ke tsakaninmu. Na sani cewa tun da na haɗu da Sarki Lafais na zamo kishiyarka, kuma dalilin hakan ne ka tsane ni. Ina mai shawartar ka da ka ajiye gabarmu a gefe ɗaya domin mu haɗa kai mu cimma gaci, kamar yadda kake da ɓoyayyar buƙata akan Sarki Lafais a cikin zuciyarka, hakan ne ma nake da ita. Kai haƙuri har zuwa sa'ad da kowannenmu zai biya buƙatarsa, sannan sai kai duk abin da kake ganin za ka iya yi a kaina. Amma dai ka sani cewa goshin da zai yi karo da dutse dole ne ya fi dutsen ƙwari." Ko da Hizailat ta zo nan a zancenta sai ta juya ta nufi inda turakarta take. Shi kuwa Abu Damsur sai ya bi ta da kallo kawai cikin alamun tsananin mamaki. Ya ce a cikin ransa, ta yaya kai Hizailat ta san cewa ina da wata ɓoyayyar buƙata a cikin zuciyata akan Sarki Lafayes? Lallai duk yadda aka yi ƙarfin sihirin tsafinta ya fi nawa. In haka ne kuwa dole ne na sauya taku. Ai kashe makahon kare yana da hanyoyi da yawa. Lokacin da Yarima Jamnas ya koma turakarsa sai ya zauna yana hutawa sa'ad da wata kuyangarsa ta kawo masa ruwan inabi a cikin tambula ta zuba masa a kofi, sai karɓa ya kurɓa. Farwar hakan ke da wuya sai cikinsa ya murɗe ya kama mugun ciwo. Ko daga naka sai ya daka wa kuyangar tasa tsawa ya ce, ta yi shiru ta fice daga cikin turakar. Jikin kuyangar na karkarwa ta fice da gudu ta ja ƙofar ta rufe. Dama duk sa'ad da irin wannan ciwon ciki ya kama shi, Kurar kowa yake daga turakarsa, ya kulle ƙofa da tagogi don kada ga halin da ya shiga. Ba komai ne dalilin hakan ba, ashe duk sa da ciwon ciki ya kama shi, to lokacin yin jinin al'adar yayi. Abin da ya firgita Yarima Jamnas shine tun da ya fara jinin al'ada a matsayinsa na mata maza bai taɓa jin ciwon ciki irin na wannan rana ba, domin nan take jiri ya kwashe shi ya faɗi ƙasa tamkar fyaɗe shi aka yi. Nan da nan ya ji ya fita daga cikin hayyacinsa, hankalinsa na neman gushewa. Da jan ciki ya ƙarasa kewaye, ya cire tufafin jikinsa, ya faɗa cikin bahon wanka. A daidai wannan lokaci ne jini ya ɓarke masa. Yana gama zubar da jinin sai mugun ciwon ciki ya sake turnuƙe shi irin wanda ya fi na farko. Kawai sai ya baje a cikin bahon wankan a sume. Al'amarin wannan kuyanga ta Yarima Jamnas kuwa, lokacin da ya kore ta daga cikin turakarta ta koma can waje, sai ta tsaya a bakin ƙofar ta yi jingum, hankalinta a tashe kuma zuciyarta na ta bugun uku uku. Duk da cewa ta saba ganin Yarima a cikin irin wannan yanayi, amma ta fuskanci cewa a yanayin yau ya fita daban da na koyaushe. A ƙa'ida duk sa'ad da Yarima Jamnas ya shiga irin wannan hali baya wuce rabin sa'a yake dawowa daidai. Ya ƙwala mata kira, ya umarce ta da ta kawo masa ruwan ɗumi da tsumma mai kyau gami da waɗansu ‘yan magunguna da ya saba sha. Bisa mamaki sai kuyangar ta gar kimanin sa'a guda ɗaya da rabi ta gushe, sannan kuma ko alamun motsinsa ba ta jiyowa a cikin turakar. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan. Har ta yunƙura za ta je ta sanar da manyan hadiman Yarima halin da ake ciki. Sai wata zuciyar ta daka mata tsawa ta ce da ita, shin kin manta cewar komai nasa a sirrance ke yinsa baya son kowa ya sani? Kada ki manta cewa tun yana da shekaru 6 a duniya kike masa hidima, amma ke kanki baki taɓa yi masa wanka ba, bare taɓa ganin tsirecinsa ba. Maza ki koma cikin turakarki, ki ga halin da yake ciki, kada ya rasa rayuwarsa. Fushin mahaifinsa ya tabbata a kanki. Ko da kuyanga Hubailatu ta zo nan a zancen zuciyarta, sai ta afka cikin turakar da sauri. Bisa mamaki sai ta ga babu Yarima a falo, sai ta hango alamun ɗigon jini har izuwa bakin ƙofar kewaye. Nan take ta ɗimoce kuma ta firgice. Ai kuwa sai ta shiga ciki ta yi arba da.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.